Littafin Jeji Girl, wato yarinyar jeji kenan, kashi na 25. Wayar shi ce ta yi ƙara, ko da ya duba ya ga Fadil ne, ɗauka ya yi tare da karawa a kunnen shi ya ce, "Hello, hello Irfan, albishirinka," Fadil ya faɗa cikin zumuɗi. Bai jira cewar Irfan ɗin ba, ya ci gaba da faɗar, "An yi mana transfer a wajen aiki, an mayar da mu Abuja mu dukanmu kamar yadda muke buƙata. An ce gobe mu fara fita ofis." Ya ƙarasa zancen cikin farin ciki domin sun gaji da aiki a Lagos. "Wow, masha Allah," Irfan ya faɗa shi ma cikin farin ciki. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. "Wow, masha Allah," Irfan ya faɗa shi ma cikin farin cikin, kana ya ce, "Gaskiya na ji daɗi bro, kai amma wannan albishir ɗin ya yi daɗi." "Haka ne wallahi, ni ma baka ji yadda na ji daɗi ba. Gaskiya kan sai goben idan mun haɗe ko?" "Eh haka ne, Allah ya kai mu," cewar Fadil. Kana suka yanke wayar. Cikin farin ciki ya kira Hafiz ya gaya masa, shi ma a nan yake ce mai, "Wallahi Munir ya gaya min." Bayan ya kashe wayar ya shiga bawa Ikram labari, ai kuwa ta yi farin ciki ba kaɗan ba. A nan suka ci gaba da firansu har sai da suka tashi kwanciya, kana ya ɗauke ta suka wuce bedroom ɗin shi suka kwanta. Tun ranar da aka kawo Ikram har zuwa yau Irfan bai kwanta da ita a matsayin matarsa ba, a cewarsa sai ta buƙaci hakan a fili, ita kuwa ta kasa hakan gaya masa. A halin yanzu dukansu sun fara buƙatuwa da hakan domin abun ya fara wahalar da su. Washe gari misalin ƙarfe 10 AM, Irfan ya gama shirinsa na fita ofis. Bayan ya fito sun yi aikinsu a tare kamar yadda suka saba yin wanka. Fitowar da ya yi suka yi breakfast, kana Ikram ta riƙo masa jakarsa ta raka shi har mota, sai da ta ga tafiyarsa kana ta dawo cikin gidan. Yau fa kam ta ji daɗi sosai domin tun da suka yi aure ba su taɓa rabuwa ko da na awa 2 ba, amma yau dai har la'asar Irfan bai dawo ba. Ta je gun Zalha sun yi firansu sun gaji, kowa ta koma gidanta. Da ta ga la'asar ta yi bai dawo ba, sai kawai ta tashi ta yi aikinta ta yi baccinta. Ko da ƙarfe 7 ta yi ta gama komai har wanka ta yi ta yi sallah, amma Irfan bai dawo ba. A wannan daren Ikram ba abin da take buƙata sama da mijinta domin iya haƙuri ta yi shi. Ikram na zaune cikin falonta around 9 PM night, dare ya fara yi lokacin wani zazzafan fim take kallo wanda ake haskawa kullum da night around 8 to above a tashar Brazil. Wani zazzafar fim take kallo very very so romantic. Ana zuba soyayya a cikin shi sosai. Ikram na kallon fim ɗin take kawai tana lumshe ido. Zuwa can ta fara haɗa cinyoyinta tana matsewa, ah ta fara lumshe ido. Zuwa can ƙasa ta ci gaba da kallon fim ɗin. Ba ta san lokacin da ta ɗauki remote ta kashe TV ɗin ba ta ci gaba da matse cinyoyinta tana lumshe idanuwanta. A'a, tana cikin falonta. Tana cikin falon ba ta tashi ba sai ga sallamar Irfan yana knocking zai shigo falon inda take zaune. Ko da ya shigo hannun shi ɗauke yake da jakar aiki wanda ya dawo daga ofis. Bai dawo gida ba da wuri ba, sai sakamako ya tsaya wurin abokansa sun yi wani meeting sannan ya tsaya ya yi sallar isha. Daga nan ya biya ya yi musu sayayyar ciki har da few na Ikram kayan maƙulashenta, ba komai ba ne face su shawarma, burger, pizza da dai abubuwan lashe baki. Hannun shi haka ya shigo da ya riƙe jaka, ɗayan kuma ya riƙe baƙar leda. Ko da ganin haka bayan Ikram ta amsa sallama Sauri ta yi, yana shigowa ta yi hugging nasa tare da manna mishi lausassun lips nata a kumatunsa. Ah, haka ta sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwa. A few moments later, ta durƙusa ta karɓi jakar da ke hannun shi gami da baƙar leda da ke hannunsa, fuskar ta cike da smile. Irfan bai tsaya ko ina ba sai apartment nashi. Ya wuce ya shiga bedroom ya ɗan watsa ruwa ya fito. Fitowar da zai yi kenan sai ya tarar da Ikiram ta yi wanka, ta saka wata matsatsiyar rigar bacci half naked, kusan rabin jikinta tsirara haka take, sai kuma wani ƙamshi da ke tashi na turare da ke tashi a jikinta mai bala'in ƙamshi. Ko da ganin haka, ƙarisowa ta yi cikin fuskar shagwaɓa sai ka ce za ta sa kuka. Ta kalle shi tana wasa da hannayenta. Buɗar bakin Irfan ce, "Wa ya taɓa min baby na ne? Me yake faruwa ne? Babe, ba kai ne ba yau, san ka tafi baka bani alewa ta ba?" Tare da nunawa da ke cikin tawul ɗin shi. Lumshe ido yayi tare da sauke ajiyar zuciya yayi yana faɗar, "Shikenan, ba matsala babe, calm down, bari na kintsa sai na baki alewar naki ko?" Yana gama faɗar hakan, bai gama rufe bakin shi ba sai ji yayi ta damƙar masa ita. Lumshe idanu yayi yana sauke ajiyar zuciya. "Ah babe." Miƙewa ta yi ta sa hannu ta rufe bakin nashi sakamakon haɗa bakinsu da ta yi waje ɗaya, tana tsotsa tana lumshe ido. Ci gaba da tsotsa take tana aika masa da very hot kiss a cikin bakin shi. Shi ma haka lumshe ido yayi ya ci gaba da tsotsar bakin nan nata, shi ma yana lumshe idanuwa. Da kamar bai so hannun shi ba ya sa ya dafa kanta ya ƙara jawo ta ya yi kissing nata a jikin shi, ya manne ta da nashi ya ci gaba da kissing nata ya lumshe ido. Ikiram kuwa babu abun da take ji face wata jarababbiyar sha'awa da ke taso mata. Ai kuwa bata yi aune ba saboda yadda yake sarrafa ta. Can ya cire bakinta tana mai ƙasa-ƙasa da kanta. Duƙawa ya yi bisa gwiwoyinta. Janye tawul da ke jikin Irfan ta yi, wow, sai ga ta bayyananniyar shamɓalalliyar buransa ta bayyana. Very long dick, very beautiful and aesthetic. Haka kan kaciyarsa ta fara fitowa da wani kalar ruwa fari tas mai kauri. Ya ce, "Ash wash daɗi." Ganin haka Ikiram kama dicks nashi ta yi ta fara sucking ɗin out nashi tana lumshe idanuwa. "Wash ash wayyo daɗi burata, wayyo zaki cinye min burata. Ah wash daɗi, sha min sosai, wow burata daɗi, wayyo zan sha, oh nononki, wayyo zo ki ban lagwadana, wash daɗi na." Miƙewa ta yi ta cire rigar da ke jikinta, daman babu breast. Kamo kan Irfan ta yi kamar wani jinjiri ta kafa kansa, nan ya shiga sucking breast nata yana lugude yana luguda su yana lumshe idanuwa. "Wash daɗi." Ci gaba da matsarsa yayi yana tsotsar cikin salo. Ash wash. Zuwa can turar da ita yayi da zuwa can ya turar da ita akan bed, hannun shi ya saka kan whole pussy nata ya fara karkaɗa mata shi yana wasa da shi yana lumshe ido. "Wash ash wayyo daɗi ƙasa na." Ikiram haka take faɗa. Shi ko Irfan ci gaba da wasa da shi yayi yana saka buransa sama ramin gindinta yana mata wasa da shi. Ash wash. Haka yake nishi, ita ko babu abunda take so lokacin face illa kawai ya shige ta kawai ta yi strong dicks nashi a cikin ƙasanta. Ash wash wayyo daɗi my sweet Irfan. Ci gaba da lumshe ido ta yi tana sambatu, shi ko gwatso kawai yake yi mata tare da cika mata maranta da ruwan madara. Ci gaba da saka mata big dicks nashi yake cikin hole ɗinta. Fucking pussy nata yake yana lumshe idanuwa, shi ma daɗi yake masa. Gurnani kawai yake yi. Ash wash daɗi, oh daɗi burata, oh zaki cinye daɗi wayyo.
Wayyo tsuliyarki daɗi, akwai daɗi, oh wash baby na, you are too sweet, wash daɗi, wayyo daɗi burata. Ihu take tana ƙara zillo tsabar daɗin buransa da take ji tana taɓo mata ƙasan gindinta. Wayyo daɗi gindina, daɗi my sweet Irfan. Ci gaba samin, wayyo fuck me ha oh wayyo daɗi zaka cinye mun ƙasana, wash daɗi. Hannu ta sa ta fara wasa da kaciyar ƙasanta. Wash ci gaba da lumshe ido tai tana kukan daɗi. Irfan ko abin da yake da buƙata kenan. Shi ko zuwa wannan lokacin gabaki ɗaya ya ruɗe, wani irin daɗi yake ji wanda yake ƙara sa shi yana shiga wani yanayi babu alhini, babu irin wannan daɗin a duniya. Sai a yanzu ya samu damar buɗe bakin shi yadda yake so, ya yi ihu cikin fitar hayyaci. Waye wayyo daɗi, wayyo burata, ah ah Allah daɗi, wayyo Ikram zan mutu, ah oh daɗi, wayyo gindina, daɗi oh sweet wife oh ah. Ita ma a gigice take nata ihun, gabaki ɗaya sun haukace juna in banda daɗi ba abin da suke kwasa a tsakaninsu. A tare suka yi releasing inda suka ƙanƙame juna suna ihu suna yi wa junansu ɓarin madara. Sun jima a ƙanƙame da juna kamun Irfan ya ɗaga ta yana murmushi tare da ɗaukar ta cak suka nufi bedroom. Wanka suka yi cikin farin ciki da nishaɗi gami da begen junansu, sai da suka wanke junansu tas kana suka fito ɗaure da tawul ɗaya manne da juna. Daga nan suka shirya cikin kayan bacci kana suka fito falo domin cin abinci, sai da suka ƙoshi kana Irfan ya dube ta ya ce, "Afuwan my sweet wife, na makara yau na barki ke kaɗai baby na, baby na, dan Allah ki yi haƙuri." "Ah no ya Irfan, please ka daina faɗar hakan, ai ni baka min laifi ba, kawai dai hankalina ya tashi ne da baka dawo da wuri ba, kuma yanzu tun da ga ka nan ai shikenan alhamdulillahi." Murmushi kawai ya yi na jin daɗin kalamanta, kana suka miƙe suna komawa bedroom ɗin shi. Washe gari da safe Irfan ya ɗauki Ikram suka je gidan Ammi, daga nan suka wuce gidan Momma da su Anty Marwa. Ita dai mamaki kawai take yi na wannan yawon da suke yi, ashe bata san tafiya za su yi ba. Bata sani ba tafiya za su yi, suna yi wa su Ammi bankwana ne. A rana ta biyu ya ɗauke ta, shi ko Hafiz ya ɗauki Zalha suka nausa gajimare Istanbul domin cin amarci da kuma soyayyar lefen kayan aurensu, don ba wanda aka mama lefe a cikinsu. Kwana 10 a can suka koma Dubai. Haƙiƙa a wannan tafiyar su Ikram sun ga soyayya zahirin ganin idanuwansu, kuma sun sha lele a gun mazajen nasu. An yi musu soyayyar lefe ta kece raini, gahi na gani na faɗa. Daga nan suka wuce Saudiyya domin yin umra. A can ne suka haɗu da wani malami inda yake ta karrama su, ya rasa inda zai aza su, abun har ya ba su Irfan mamaki wanda suka kasa ɓoyewa har sai da Hafiz ya tambaye shi dalilin wannan karamcin. Cikin jin daɗi ya ce, "Ba don komai ba ne nake muku hakan sai don wannan yarinyar da kuke tare da ita, domin 'yar baiwa ce mai ɗauke da abubuwan al'ajabi, ba ta da iska na aljanu ko wani abu makamancin hakan, amma baiwar da take ɗauke da ita ta fi ta wasu aljanun ma. Haƙiƙa Allah ya ba ta baiwa yarinya." Cikin mamaki dukansu suke kallon shi, ganin haka ya sa ya ce, "Kar ku damu da sanin ta yaya na san hakan, nakan yi istihara akan duk wani bokan da ya raɓe ni, ta hakan na gane duk wani baƙon da ya raɓe ni, ta hakan na gane ko wace ce ita, domin za ta iya mu'amala da kowace irin dabba ko ƙwaro a duniya, ko ma ta sarrafa shi su yi magana ba tare da ya cutar da ita ba." Nisawa Hafiz ya yi kana ya ce, "Tabbas haka ne." Cikin farin ciki wannan malamin ya ce, "Amin amin, A haka suka garzayo zuwa gida Najeriya da tarin kayansu na arziki. Bayan shekara 5, a wannan shekarun abubuwa da yawa sun faru domin dukansu waƴannan ma'auratan sun haihu har da su Zalha, sai dai su daga ita har Ikram haihuwarsu ɗaya domin duka yaransu ba su wuce shekara 2 a duniya ba, saboda sun jima ba su haihu ba. Ikram ta haifi yaronta namiji mai suna Aishfat mai matuƙar kama da Irfan, yayin da Zalha ta haifi namiji ita ma sunan shi Musaddiq kuma kansu ɗaya da Aishfat, sai suka taso kamar twins abun gwanin birgewa. Ikram ta je gun Anty Maryam ya fi a ƙirga. Sun saba da juna yanzu sosai ita da mahaifiyar tata, kuma bakinta ya ƙara buɗewa ta san komai sosai kuma ta iya komai daga na addini har na zamani. A yanzu shirye-shiryen zuwa jeji suke yi domin Ikram ta damu Abba akan tana so ta je ta ga iyayenta, haka ya sa ya ce maza a shirya tafiya a wannan karon har da su za a je domin su ma inda 'yarsu ta yi rayuwa to fa a nan ake yin ta, domin dukan mazajen namu ba wanda 'ya'yan cikinshi ba su juya ba da ya ji labarin wannan tafiyar, kuma Abba ya ce ba makawa sai an yi ta. Haka ya sa dole suka saka wa ransu jarumtar zuwa, dole fa amma ta ciki na ciki. An shirya tafiya Abba da Abi Daddyn Zalha sai su Fadil, Munir, Ya Mahmud, Ya Irfan, Ya Hafiz, Mamma, Ammi, su Anty Safa da Marwa, Anty Maryam da su jagoran tafiyar wato Ikram da ƙawarta Zalha. A bakin babban tekun Lagos suka sauka inda jirgin ruwa ya ɗauke su zuwa cikin jejin. Babban abin mamakin suka fara haɗuwa da shi shine a lokacin da Ikram ta saka ƙafafuwanta a cikin jirgin ruwan, gabaki ɗaya sai da ruwan suka ɗauki girgiza kamar za su kifar da su. Sun fara ganin ruwan na ƙugi suna toroƙo shaidar akwai manyan dabbobi da ke son bayyana. A hakan dai har suka isa daidai inda za su nausa cikin jejin. A nan cikin jirgin ɗin ajiye su yayi, fitowa suka yi dukansu suna bin wannan sunƙurun jejin mai ban tsoro da birkitarwa da kallo. Tafiya suka fara yi cikin tsoro da fargaba, gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi da ganin wannan jejin musamman matan, amma ita kam Ikram ko a jikinta sai ma wani irin murmushi da take yi tana son yin gaba. Sauri Irfan ya riƙo hannunta tare da saka ta a jikin shi domin kowannensu ya riƙe matarsa jabau gudun ɓacin rana. Suna cikin tafiyarsu ne suka fara jiyo taku a cikin wani surƙumin jeji, dukansu tsayawa suka yi cak suna waige-waige saboda jin wannan takun ba su san abin da yake yin shi ba. Suna tsaye sai suka ga wata ƙatuwar damisa ta fito tana hararansu tare da wage baki. Ai a take duk mutanen suka ƙara ƙanƙame mazajensu suna karatu duk abin da ya zo bakinsu. Ita ko Ikram murmushi ta yi cikin farin ciki ta cakume hannunta daga na Irfan ta nufi damisar. Ita ma ko ta nufo ta gadan-gadan tana wani mugun gurnani, sai da suka yi gab da juna kana suka ja birki. Damisar na ƙarewa Ikram kallo kafin ta girgiza jelarta tana ja baya, sai kuma ta sheƙo da gudu izuwa kanta, ita ma gudun ta saka tana faɗar "Ammi." Ai cikin tashin hankali Abba ya ce "Subhanallahi Irfan, ku yi wani abun kada ta cutar da ita man." Maganar tashi ce ta maƙale ganin yadda Ikram ta rungumi damisar sosai a jikinta tana shafa bayanta tana hawaye, ita kuwa damisar sai shinshinarta take yi tana buɗar baki. Gaba ɗaya suka saki baki suna kallon ikon Allah kamar daga sama Sai ga wani zaki shi ma ya fito. Ikram na ganin shi ta saki damisar ta yi kansa tana faɗar "Abid" tare da numfashi. Cikin sauri shi ma ta faɗa jikin shi, wani irin juyi yake da ita kamar zai kada ta. Irfan ya ce, "My sweet wife," ya faɗa da ƙarfi domin gani yake kamar ji mata ciwo zai yi. Ita kanta ta tsorata da yadda yake yi mata, kana kuma ya saka bakinsa ya riƙo rigarta da sauri ganin za ta faɗi, kana ya shige jikinta yana shinshinarta. Ai ko ita ma ta rungume shi sosai tana kuka. Sun jima a hakan manne da juna kamun zakin ya janye daga jikinta ya shiga ihu da yake yi da gurnani. A take ko duka jejin ya ɗauke sai kika ga manyan namun dawa kala-kala suna fitowa, manya da ƙananu. Su dai su Abba suna gefe suna kallon ikon Allah maƙale da juna cikin tsoro da fargaba ga kuma al'ajabi. Cikin ƙanƙanin lokaci duk wurin ya cika dam da manyan namun dawa da ƙananunsu, sai murnar ganin Ikram suke yi abun al'ajabi da mamaki. Sun jima a wurin idan ta rungumi wannan ta shafa wannan kamar ba ita ba, duk da dai kowa a wajen a tsorace yake amma banda Ikram. Ga abokinta nan ma birin nan ya girma sosai yanzu ya zama ƙato domin ita bata ma gane shi ba, shi ne ya gane ta. Ai ko ta yi farin cikin ganinsa sosai. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma maganar littafi na mai suna Sirrin Romantic, Sirrin Romantic da ake ta magana a kai, insha Allahu.